Kashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Za dai ku ji yadda tawagar ECOWAS suka dira a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ganin duba yiwuwar sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma ɗiba wadin ƙanƙanin lokaci domin mai da mulki ga fararen hula. Sai dai kuma dubbannin 'yan Nijar dai sun yi wa tawagar ECOWAS ihu da kuma ce musu cewa ba sa yi, domin su ba sa ƙaunar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar tasu, kuma kazalika dai ba sa goyon bayan a sako tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin dawowar firayim ministan da kuma wasu ministoci, wato Ali Lamine Zeine dawo su ƙasar ta Nijar bayan ziyarar da suka kai ƙasar ta Iran da kuma Rasha, sun dawo gida jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda ƙasar ta Faransa ta ƙara yin wasu furuci akan jamhuriyar Nijar ɗin. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Kuma kazalika, shin masu sauraro kuna goyon bayan da, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar, ma'ana sai soja, ko kuma a'a, kuna buƙatar da a dawo da mulkin fararen hula, ko da ko ba za a dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki ba? Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kuma yawo da ke da'awar a dawo da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya cikin gajeren lokaci. A cikin wannan yanayi ne wasu shugabannin al'umma, ciki har da sarakunan gargajiya, suka yi kira ga majalisar sojojin ƙarƙashin Birgediya Janar Abdulrahman Tiani da ta ɗauki iya lokacin da take ganin ya dace domin saita ƙasar don kada a koma gidan jiya. Muhammadu Bashir Haruna Hambali, sarkin ƙaramar hukumar Jinju da ke yankin Dosso, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Toute précipitation va encore nous ramener à la case de départ.
Ya ce gaggauta miƙa mulki ga farar hula zai sake dawo da mu gidan jiya. Don haka ina ganin ya dace a ɗauki lokaci mai tsawo domin muna da ƙalubale da dama a gabanmu waɗanda 'yan siyasa ba za su iya magance su ba, musamman ma batu na tsaro. Ina ga zai fi kyau a baiwa waɗannan sojoji wa'adi na shekaru 3, kuma wannan hukunci na a hannun 'yan ƙasa, ba wai a hannun ƙungiyar ECOWAS ko kuma wani daga can waje ba.
C'est pas une CEDEAO ou bien à quelqu'un de le faire.
To sai dai 'yan Nijar da dama, musamman masu fafutukar kare dimokuraɗiyya, na adawa da ra'ayin wannan basarake. Suna masu cewa hakan tamkar mayar da hannun agogo baya ne a game da tafarkin dimokuraɗiyya da aka yi nasarar ɗora ƙasar a kai bayan gwagwarmaya ta shekaru masu yawa. Alhassan Intinikar, ɗan siyasa kuma makusancin hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum, na mai tunanin cewa kada riƙon ƙwaryar da sojoji za su yi ya wuce na shekara guda kafin su tattara su fice.
En ma qualité de démocrate, je souhaite une transition de courte durée.
Ya ce a matsayina na wanda ya yi na'am da dimokuraɗiyya, ina fatan ganin an gajarce wa'adin mulkin riƙon ƙwarya kada ya wuce watanni 6, tsananin ya yi gudu shekara guda. Domin a yanayin da ake ciki, mafita ga ƙasarmu shine dawo da ita kan tafarkin dimokuraɗiyya.
L'intérêt supérieur de notre nation, c'est le retour à l'ordre constitutionnel.
Tun dai lokacin da ya jawabinsa na farko bayan juyin mulki, inda ya sanar da aniyarsa ta jan ragamar ƙasar na wa'adin da ba zai wuce shekaru 3 ba, har kawo yanzu shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdulrahman Tiani bai ƙara sake waiwayo wannan batu ba. To amma 'yan fafutuka irin su Sule Umaru na ƙungiyar Forum Citoyen pour la République sun ce sun yi imanin cewa sojojin ba za su miƙa wuya ga masu hura musu kunnuwa ba.
On constate une certaine opinion des Nigériens qui cherchent.
Ya ce da akwai waɗansu tsirarun mutane da ke son ɗora sojojin da suka yi juyin mulki a kan keken ɓera. To amma ina tunanin cewa Janar Abdulrahman Tiani ya mallaki hankali da basirar fahimtar cewa a wannan ƙarni 'yan Nijar ba sa buƙatar mulkin sojin na shekaru masu yawa. Don haka ina da yaƙinin cewa ya san abin da ya kawo shi kuma zai gama ya tafi.
Il a une mission et cette mission, il doit l'accomplir et s'en aller.
A halin yanzu dai 'yan Nijar sun saka ido suna jiran babban taron ƙasa da za a shirya nan gaba domin ƙa'ide lokacin da sojoji za su share a kan madafun iko. To amma a shafukan sada zumunta muhawara na zafafa a game da zakulo wakilan da ya cancanci su halarci taron, sannan kuma ga sharaɗin ECOWAS na ƙin amincewa da mulkin riƙon ƙwarya na sai Mahadika Ture.
'Yan ƙasa dai da dama dai a jamhuriyar Nijar sun nuna ƙin amincewarsu da a da mulki ga fararen hula. Yayin da dai 'yan ƙasa suke ganin cewa idan aka saki aka ce za su tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, to fa tabbas fa ƙasar ta Nijar za ta iya koma baya.
Shi yasa da 'yan ƙasa da dama a Nijar suke ganin cewa matuƙar idan ana buƙatar ci gaba a Nijar, kuma haka zalika duk mai kishin Nijar, to fa ya zama dole ya rungumi Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai ta kuma ƙungiyar ECOWAS ta ma ta nuna akan alambaran ba za ta taɓa jurewa kuma ta yi sake Bazoum ya ci gaba da zama a hannun su Abdurrahman Tchiani ba. Tana buƙatar da a sako Muhammadu Bazoum kafin ta sassauta takunkumai. Idan kuma aka miƙa mulki ga fararen hula, ita kuma ta zanya takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine tare da wasu ministoci da suka kai ziyara birnin Moscow da kuma Iran. Yayin da suka kai ziyara suka tattauna da ministocin tsaro a ƙasar ta Rasha. Haka zalika kuma da suka gana ƙasar da suka garzaya ƙasar ta Iran, sun samu haɗewa da kuma ganawa tare da shugaban ƙasar na Iran, yayin da aka tattauna wasu muhimman batutuwa, wanda batutuwan da aka tattauna za su yi gagarumin tasiri gurin bunƙasa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar tare kuma da kawo sauƙin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar ɗin, wanda kuma ana sa ran hakan tabbas zai iya haifar da ɗa mai ido. Kuma kazalika ana sa ran hakan zai iya tabbatar da ingancin tsaro tare da kawo zaman lafiya a yankin da ke fama da matsaloli a yankin Nijar da kuma yankin Sahel. Firaministan ƙasar da ya bayyana kan cewa ya ji daɗi gagarumin matuƙa irin yadda aka karɓe shi a ziyarorin da ya kai ƙasar ta Rasha, inda nan ne dai suka fara kai ziyara, yayin da daga nan aka ɗauke su zuwa fadar gwamnati. Daga bisani bayan sun ɗan kwashe wasu kwanaki su ƙara garzayawa zuwa ƙasar ta Iran. Firaministan Ali Lamine Zeine ya ƙara cewa ya ƙara jin daɗi matuƙa irin tarban da aka musu a ƙasar ta Iran. Ya ce wasu ƙasashe da dama suna ƙyamatan su, amma kuma wasu ƙasashe da dama suna son su ƙulla hulɗa da su. Firaministan da ya bayyana akan cewa duk ƙasashen da suke kyamatar su ba wai suna kyamatar Nijar ba ne, a'a, suna jin haushi ne sakamakon Nijar ba za ta iya ba su kafa domin su kulla alaka ba, sakamakon ƙasashe ne masu son kansu da kuma son almundana da kuɗin ƙasa, sai dai su ta amfana da ƙasa, babu abin da ƙasa za ta amfana da su, sai dai kawai su su ci gaba da morar ƙasa, suna samun abubuwa na biyan buƙatunsu na yau da kullum. Wanda hakan har yanzu hakan ya sa uwar gijiyar ƙasar ta Faransa, uwar gijiyar ƙasar wato Faransa wadda ta raba gari da ƙasar ta Nijar, har yanzu dai tana cike da baƙin ciki da yadda aka dakatar da ita da hurɗa a jamhuriyar Nijar, wanda ita ma Faransa dai har yanzu tana nan akan bakanta wurin ganin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum an sako shi tare kuma da maido da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Emmanuel Macron ya bayyana tar da Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi da kuma yadda ake tsare da Muhammadu Bazoum ɗin, wanda dai har kawo yanzu ba a sako Muhammadu Bazoum ɗin daga hannun sojojin da suke tsare da shi ba. Hakan ne dai ya sa ƙungiyar ECOWAS ita ma dai ta nuna akan cewa kyameme ba za ta taɓa ɗaga Nijar kafa ba, wanda kuma ake zargin cewa tabbas duk wannan kullakullan na manya-manyan takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar, ana zargin cewa Faransa ce ta shige mata gaba gurin ganin tana ziga ta tana tunzura ta gurin sanya wa Nijar manya-manyan takunkumai da kuma jefa ƙasar a cikin mawuyacin hali. Shi yasa da 'yan ƙasar ta Nijar duk da sun raba gari da Faransa, har yanzu dai suna ci gaba da yi wa ƙasar ta Faransa tofin Allah tsina uwar mai ƙarya akan Faransa ba ta ƙaunar Nijar. Ita kawai burin Faransa shine ya za yi a dawo da ita ta ci gaba da hurɗa, kuma Faransa ba za ta taɓa samun damar hurɗa a Nijar ba, dole sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Matuƙar idan sojawa suka ci gaba, to fa Faransa su ma dai babu yadda za su yi su dawo Nijar da ci gaba da hurɗa.